A bari mu ɗauki asalin samuwar ɗan adam.
To kamar to alhamdulillah dai, kamar yadda kuka sani dai, shi Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya halicci ɗan adam mace da namiji daga wani ruwa guda ɗaya. Kamar yadda yake faɗa a cikin Kur'anin sai yake faɗa cewa wa annahu khalaqa zawjayn zakar wal unsa min nutfatin iza tumna. Ma'ana cewa lalle Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya yi halitta nau'i nau'i, namiji da mace, da kaɗigon ruwa guda ɗaya wanda ake a lokacin da ake jefa shi a cikin mahaifa. To da wannan hujja ta faɗin Allah Maɗaukakin Sarki nake kafa hujja kan cewa dukkanin wani ɗan adam, namiji ne, mace ce, bature ne ko balarabe, dukkanin ma wani mahaluki da yake doron duniya, daga dai wannan ɗigon ruwa ake samar da shi. To shine a taƙaice. To kuma baya ga haka, kamar yadda dai na yi bayani a baya, idan ɗan adam Allah ya kaddara samar da shi, akwai wani ruwa da muke kiransa da almunar mushi, wato wanda a turanci ake kiransa da estrogen, wanda kuma za mu iya fassara shi a yaren mu na Hausa mu ce masa ruwan nishaɗi ga ɓangaren 'ya'ya mata. To wannan ruwa na shi alharmun mushi, wanda a turanci ake kiransa da estrogen, yana nan.
estrogen, Da Hausa kuma za a kira shi ruwan nishaɗi na 'ya'ya mata.
Da Hausa za a kira shi ruwan nishaɗi ga 'ya'ya mata. Yana nan a zaune a cikin wani guri wanda muke kiransa da cewa almubidatu a Larabci, wanda kuma a turanci za mu iya kiransa da cewa shine ovaries gland, wanda a Hausance kuma za mu iya fassarawa don mu fahimta da cewa wannan guri za mu ɗauka cewa kamar wani guri ne da ƙwayaye suke kwanciya, ko kuma mu ce masa makwancin kwai. To idan Allah ya kaddara mallakar hankalin ɗa namiji da kuma mallakar hankalin bil'adama da kuma samar da halittansa, to wannan ruwa na estrogen yana kwancewa daga cikin wannan guri na ovaries gland, sai ya fito, sai ya tafi zuwa wani guri da yake cikin ƙwaƙwalwa wanda a Larabci muke kiransa da almihadi. To wannan guri na almihadi, a cikinsa dai akwai wani ɗaki da ake kiransa gudar tanasuliya. Wannan gudar tanasuliya shi mai kiranta a turance, wanda za mu iya kiranta a turance mu ce mata gonad kenan. To shigar wannan ruwa na estrogen cikin wani ɗakin da ke da wuya, to sai ya fara ɓuɓɓugo da wani ruwa wanda muke kiransa da alharmonal tanasuliyatu, wato gonadotropic hormone. Wato wannan ruwa na gonadotropic hormone wanda yake fitowa daga cikin wani ɗaki, to shine asalin ruwan balaga da dukkanin wani bil'adama da yake doron ƙasa.
Ko mace ko namiji.
Ko mace ko namiji. To daga nan idan wannan ruwa ya fito, sai ya tafi cikin wani guri da muke ce masa shi ma dai a cikin ƙwaƙwalwar, wanda ake ce masa abin nan ustadil gudda, ko kuma ka ce mata gudatin nakamiya, wadda a turanci zaka iya kiransa ta da pituitary gland, wato shugaban gudajin ruwayen jikin ɗan adam. To daga nan kuma shigar wannan ruwa ke da wuya, sai ya fara ɓuɓɓugo da wasu ruwaye masu matuƙar daraja ta ɗaya, sai su fara fitowa kamar wani ruwa da muke ce masa alharmonal drive, wanda za a ce masa follicle stimulating hormone, da kuma wani ruwa ɗan uwansa na biyu wanda muke ce masa alharmonal lutein. Wato wannan shine ruwa na biyu guda biyu wanda a turanci ake kiransa da luteinizing hormone. To wayannan ruwaye guda biyu su ne ruwaye asali wanda Allah yake halitta dukkanin wani bil'adama da su. To daga nan kuma sai su gangaro su taho zuwa saman koda cikin wata korama ta adrenal gland, wanda muke kiranta a turanci gudatul kazari, domin zuƙar wani ruwa da ake kiransa da alharmonal kazari. Wato ruwan nan shi amfanin wannan ruwa nan alharmonal kazari zai taimaka musu wurin ƙara musu ƙarfi da gabatar da ayyukansu ba tare da sun samu matsala ba. Daga nan kuma sai su tattara ina su ina su su tafi zuwa guddatul mubida, wato ovaries gland da yake cikin mahaifar kowace ya mace idan mace ce. Idan kuma ɗa namiji ne, suna gangarowa ne su tafi zuwa wata ƙorama wadda muke kiranta a Larabce guddatul kasiya, wanda a turanci ake kiranta da testis gland, wato ƙorama ta cikin marenan
ɗa namiji.
Namiji. To wannan shine a taƙaice dai, ba na yi abin ne gabaki na yi shi ne.